متحبلا. وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ba mu damar sake zaunawa don ci gaba da karatu a cikin littafin Hirzul Amani wa Wajhut Tahani na Imam wato Alqasim ibn Firra al-Andalusi Shatibi, wanda ke karantar da mu ruwayoyin Alkur'ani wato mai girma, kirawoyin Alkur'ani mai girma guda bakwai. Idan ba manta ba, muna cikin har yanzu muqaddima, tattaunawa akan wato wayannan makaranta din guda bakwai. Bayanin da ya gabata akan makaranci na wato huɗu shine Abdullahi ibn Amir Ashami. Baji na gaba malam yake cewa Hishamun wa Abdullahi wa wanta sabuhu li Zakwan bil isnadi anhu tanaqala. Hisham bayani ya gabata akan shi, wanda aka ce da shi da Abdullahi ibn Zakwan. Shi Hisham da shi da Abdullahi ibn Zakwan wato sun ruwaito ga Abdullahi ibn Amir Ashami, amma bil isnad, wato da isnadi. Ya kace da isnadi, wato akwai waɗanda gare su suka yi karatu, sannan su kuma ɗin suka yi karatu gare su. Ma'ana Abdullahi ibn Amir Ashami ya karanta da wasu bayan Allah karatu, su kuma Hisham da Ibn Zakwan sun yi karatu ga waɗannan bayan Allah. To sai ya kasance a kenan sun yi karatu ga Abdullahi ibn Amir ta hanyar wasitar wato wasu ɗaliban ilimi waɗanda suke sama da su gabanin a kai ga shi Abdullahi ibn Amir ɗin Ashami. Dama ya halatta a tsarin ilimi da kuma ɗaukar karatu haka ɗin. Kamar yadda bayani ya gabata cewa makarantan sun kasu kashi uku: akwai wanda suka karanta ga malaman kai tsaye, akwai wanda suka karanta ga manyan malaman ta hanyar mutum ɗaya, akwai wanda kuma suka karanta ga ainihin malaman ta hanyar mutum fiye da wato ɗaya. To Abdullahi ibn Amir, wato abin nan, Hisham da Ibn Zakwan sun yi karatu a wurin Ibn Amir wato ta hanyar isnadi, wato ta hanyar mutane waɗanda ba ɗaya ba, sannan ta kai ga wato Abdullahi ibn Amir wato Ashami, wanda shine malamin nasu. Tattaunawa akan rayuwar Hisham ta gabata, haka nan Abdullahi ibn Zakwan, cewa da wa huwa intisabuhu, wato Abdullahi ibn Zakwan intisabuhu, wato dangantakarsa ta kai ne ga Ibn Zakwan, wato a taƙaice dai Abdullahi ibn Zakwan. Daga nan ma anhu, daga gare shi ne ta naƙala, suka naƙalto, suka ciranto, suka ruwaito, suka samu wannan karatun har suka kanta da al'umma musulmi wato wannan karatu. Daga nan malaki cewa bil kufati al-gharra'i minhum thalathatun adha'u faqad da'a shadan wa qaranfula. Fa amma Abu Bakr wa Asim ismuhu fa Shu'batu rawihi al-mubarriz afdala, wa dhaka ibn Ayyash Abu Bakr ar-Ridha wa Hafs wa bil itqani kana mufaddala. Malamai ta wabil kufati al-gharra, ita ma Kufa mai haske, mai daraja, mai kyalkyali albarkacin karatu. Minhum, daga cikin makarantar nan akwai thalathatun, mutum uku. Wayannan malaman guda uku da suka zo daga Kufa, adha'u, sun watsa ilimin Alkur'ani mai girma a wannan ƙasar. Faqad da'a shadan, sai garin Kufa ya watsu da kamshi na turare, wa fula da matun kanunfari, ma'ana kayan yaji, abubuwan da aka gyara su aka hada su suna kamsasa wato yanayi, suna gyara wuri. Duk wani mai lafiyar abun nan shakawa, in ya shaka zai ji lallai wato akwai daɗi. Me yasa suka yi wannan? Albarkacin ilimi. Ma'ana abin da malam ke nufi a nan shine sun yi karatu, sun fahimci karatun, kuma sun karantar da karatun. Don haka sai garin Kufa ya waye gari da haskensa na ilimi. Don haka babu jahilai, ba a yi jahilcin wannan fannin ba a zamanin su, saboda sun haskaka da hasken ilimin, kuma al'umma sun karanta, kuma sun karu, kuma sun amfana. Fa amma Abubakarin, daga cikinsu wato amma shi Abubakar, wa Asimun ismuhu, sunan shi Asim, alkunyarsa Abubakar. Fa Shu'batu rawihi, Shu'ba shine rawinsa, ma'ana ɗalibinsa na farko, almubarrizu bayananne, afdala, wanda yake mafi falala da daraja. Wa zaka ibn Ayyashin, shi Shu'ba shine Ibn Ayyash, wato Abubakar ibn Ayyash, Ar-rida, wanda ke yardadde, karbabbe. Wa Hafs, sannan Hafs, wa bil itqan, shi Hafs ibn Sulaiman ta gehen itiqani, tantancewa da daddakewa da iyawa, kana mufaddala, shi ake fifitawa akan Shu'ba, musamman akan abun da ya shafi harakar wato Alqur'ani mai girma. Asim shine makaranci wato na biyar kenan. Asim kuma shine Asim ibn Abin Najud bin Bahdala al-Kufi, dan Abin Najud dan Bahdala dan Kufa. An ce Bahdala ɗin nan sunan mahaifiyarsa ne ake wato danganta shi gare ta. Maula Huzaima ibn Abi Malik ibn Nadr, maula ne shi ma har yanzu harkar nan dai da aka sha ambata ta gitta malamurran wata. Yana ce maula kama ce barrantaccen bawa ko kuma ce yantaccen bawa na wannan kabilar. Qara ala Abi Abdurrahman as-Sulami. Asim yayi karatu ga Abi Abdurrahman as-Sulami, wa qara as-Sulami ala Uthman, shi kuma as-Sulami ne yayi karatu ga Uthman dan Affan, wa Ali ibn Abi Talib da Ali ibn Abi Talib, wa Zaid ibn Thabit da Zaid dan Thabit, wa Ubay ibn Ka'ab da Ubay dan Ka'ab, wa Abdullah ibn Mas'ud da kuma Abdullah dan Mas'ud. Kenan isnadin wato Asim ya biyo ya biyo ya kai ga sahabi Abdullahi dan Mas'ud wato radiyallahu ta'ala anhu. Sannan ba haka ɗin ba, wa qara aidan ala Zurr ibn Hubaysh, sannan ya kato ga Zurr dan Hubaysh, wa sami'a min al-Harith ibn Hassan, kuma ya ji daga Harith dan Hassan. Shi kuma Harith ɗin malamai suke cewa lahu suhba, ma'ana shi ma sahabi ne, ma'ana yana da sahabantaka. Idan aka ce mutum da sahabantaka, ma'ana ya cika sharuɗan sahabi kenan. Sharuɗan sahabi ya ake cika su? Ana cika sharuɗan sahabi da ainihin abubuwa guda uku ko biyar. Uku ɗin muttafaqun alaiha, sharadi uku sun tabbata ingantattu ne, babu saɓani game da su. Biyu ɗin kuma an so amma dai ba dole ba ne. Sharuɗa uku ɗin nan su ne: na ɗaya dai mutum ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sharaɗin farko kenan. Sharaɗi na biyu, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi na uku, mutum Allah ya masa wafati yana akan wannan imanin da ya yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da mutum ya cika wannan sharuɗan, to sahabi ne. Imani da Annabi a zamanin Annabi, wafati akan imanin. Da mutum ya rasa ɗaya daga cikin wannan sharuɗan, to ba a kiran shi sahabi. Misali, mutum ya yi imani amma ba zamanin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, to komai imanin sai dai mutum mutumin kirki, Allah saka mai da alkhairi. Ko ya kasance mutum ya yi zamani da Annabi amma bai yi imanin ba, bai yi imanin ba, sai a ce to tana yiwa kafiri ne daga cikin kafiran Qurayshawa, Allah tsare ya kare. Ko ya kasance ya yi imani amma imanin ba na gaskiya ba, bai kai zuciyarsa ba. Kamar wa? Kamar misali dan Ubayyu, Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul, da duk wanda yake aiki irin nasa na munafukai, ba kiran su sahabbai, ba roito kowace, ba roito hadisi ko ɗaya ba gare su. Saboda mi? Saboda wanda bai yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bayani ya tabbata da hujjoji da alamai da alamu sun tabbatar da bai yadda ba, to dan me za a roito wata magana ta alheri gare shi? A sai ta ƙarya. Ana samun ruwaya amma ta ƙarya, misali a ce ya ci abun nan, ya faɗi magana ta banza haka, a ce shi ya faɗe ta. Amma in dai a samu isnadi ne ingantacce wanda ya kawo hadisi mai kyau ko riwaya mai kyau ko wani fa'ida ta addinin musulunci wadda take ingantatta, to ba za a samu ba kuma ba a ruwaito ba, dan ba a da buƙata. Ko mutum ya zama makareci kamar Musailamatul Kazzab. Kaga Musailama ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a ce mai sahabi saboda bakin makareci ne, imanin shi ba na gaskiya ba ne, saboda bai yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam 100% ba, bai ma yarda da shi ba tunda ya yi ƙarya annabta shi ma din. Haka nan Al-Aswad al-Anasi, su Jahat Tamim da sauran duk wanda ya yi irin wannan abun nan din. To bayan wannan kuma akan samu mutum ya yi imani amma kuma sai ya walwala imanin nasa daga baya, ko dai bayan ya ga Annabi sallam ya rasu, ko kuma ya kasance akwai cikin ayyukan musulunci wanda bai ji zai iya yi ba bayan Annabi sallam baya raye, kamar zakka haka. Bayan Annabi sallam ya rasu akwai sahabban, akwai bayan Allah da suka ce su ba za su yi zakka ba. Shubhar da ke akan su, shubha wato dan dalilin da suka dogara gare shi shine wai saboda Allah yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wannan ayar tana nuna cewa Annabi sallam ya karɓi zakka ga mutane sannan ya yi musu addu'a, dama addu'a sa Natsuwa ce gare sai suka ce to tunda me muna addu'a mu natsu bai nan, me muna addu'a duke mu ta ƙara albarka baya raye, don haka ba za mu yi imanin ba, ba za mu ba da zakka din ba. Shi yasa sai sahabi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu bai yi wata wata ba, bai ja da baya ba, sai dai ya yaƙi wa'annan bayan Allah, sai suka ba da zakka, wa'anda kuma su bayar ba aka yaƙe su, aka ainihin wato kashe su. Don haka duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan wato ibtila'i na kin bayar da zakka ko kwanto game da harkokin musulunci, to ba za a kira shi sahabi ba, har dai ma a ce ya mutu akan wannan wato aƙidar. To idan ta khalala hariddatun, misali mutum ya musulunta sai ya ridda, daga baya kuma sai ya dawo ya musulunta din, ma'ana ya fasa batun ridda din, ya dawo musulmi a zamanin annabi kuma ya mutu akan imani, shikenan sahabi ne shi ma. Sharuɗa biyu da na ambata wanda nake cewa su ba dole ba ne, su ne ya kasance sai an yaƙi. Akwai wasu da suka ce daga cikin sharuɗan sahabi ya kasance an je yaƙi da shi daga cikin yaƙoƙin musulunci, ko yaƙin Badar, ko yaƙin Uhud, ko yaƙin Tabuk, ko yaƙin Ahzab, ko ɗaya daga cikin yaƙoƙin da aka kabra a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ko ma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai mutum mai imani ne. Sai mutum ya je? A'a, in dai ka je to za a lissafa ka a cikin wanda suka je, amma idan baka samu zuwa saboda ta lalura, to ba za a ce maka ba kai ba sahabi ba ne. Akwai sahabban da annabi sallallahu da yawa in za a je yaƙi sai ce kai wani ka tsaya gida ka tsare mana gida, kai wani ka tsaya ka ba da limanci, kai wani mun baka assignment aiki iri kaza. Amma wanda duke da cikakkiyar lafiya kuma bai da uzuri to ya tashi aje da shi. To wanda duke da cikakkiyar lafiya kuma bai da uzuri ba ba shi wani aiki ba, in bai je ba to akwai nifaqun ya shige shi. Don haka shigar da nifaqun ya yi masa wannan wato ba daidai ba ne. Don haka ya zai zan ya walwale kalmarsa ta ainihin imani. Sharaɗi na biyar wanda shi ba dole ba ne shine ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole sai mutum ya ga annabi sallam sannan za ka yi sahabi? A'a, akwai sahabban da a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam makahi ne, kamar sahabi wato Abdullahi Ibnu Ummi Maktum. Wannan bawan Allah kowa ya san sa a tarihin musulunci, da shi aka ta yin al'amuran addinin musulunci, amma kuma baya gani, kuma ya rasu akan rashin gani din. Don haka bai ga annabi sallam, don haka ba za a ce masa ba sahabi ba ne, bal sahabi ne, saboda ya imani da annabi sallam, ganin sa kawai ne bai yi ba ido da ido. Har ma wata rana Allah subhanahu wataala ya zargi annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan bawan Allah. Ya zo zai tambayoyi na addinin musulunci, sai ya kasance annabi sallam yana hangen wasu manya-manyan baki Qurayshawa sun zo, sai ya dan mai da hankalin shi wurin su, bai kula da shi dan abin Abdullahi ibn Ummi Maktum ba. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazzaka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Wato abasa sallam ya daure huska, wa tawalla ya ja da baya, an ja'ahu al'ama saboda makaho ya zo masa, wa ma yudrika la'allahu yazzaka, me ya sanar da kai, wa ya sanar da kai cewa ba ya zo ba ne don ya nemi tsarki da fahimta addinin musulunci, aw yadhakkar ko ya wa'aztu, fatanfa'ahu dhikra, sai ya zan wa'azin ya amfane shi. Don haka sai annabi sallam bisa da ya haɗu da wannan bawan Allah sai ya ji kunya kuma ya jinjina masa, kuma ya ce wanda Allah ya zargi ni a kansa. Don haka sahabi ne. Haka ne idan ka ɗauki Najashi, bawan Allah wanda bai zo Madina ba, amma ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya hana kafirai su takura ma sahabbai da suka yi hijira suka koma gare shi, suka koma garin da wato bawan Allah yake. Don haka zaman su a can wurin ya sa wato ba su a abun nan ba su samu kangi na rayuwa da cutawa ba. Don haka bawan Allah ya musulunta kuma ya ɓoye musuluncinsa, ya ci gaba da ibadarsa har Allah ya masa wafati a wannan yanayin, har ma annabi sallam ya yi masa salatul ghaibi, wato sallar wato wanda baya nan. To da wannan duk sahabin da ya cika wa'annan sharuɗan, duk bawan Allah da ya cika wa'annan sharuɗan, to lalle sahabi ne. Ai tantance da an ce da an ambace sunansa ka ce radiyallahu anhum wa radu anhum. Kada ka ɗauki wasu daga cikinsu ka aibanta ko ka zaga ko ka ainihin yi suka gare su. Babu shakka wannan ba imani ba ne, imani mai kyau. Babu shakka wannan yana riddar da mutum, yana walwale mutum imaninsa, yana walwale mutum musuluncinsa, saboda Allah tabaraka ta'ala ya riga ya faɗi cewa ya yarda da su. Allah na cewa radiyallahu anhum wa radu an wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce ya yarda da su, magabatan farko na muhajirun da suka hijira suka dawo Madina, da kuma al-ansar wa'inda aka same su a garin Madina din. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa radiyallahu anhum wa radu an, da duk wanda bi su da kyakkyawan aiki to Allah ya yarda da su, su ma wato sun yarda Wato da shi. Don haka wannan shine sahabi wanda ya cika wayannan sharuɗa, wanda ya cika wayannan siffofi, wanda ya cika wato wayannan wato a aikace aikace. Don haka ya wuce renin wayo duk wanda ya kai wannan matsayin. Al-Imam Asim ibn Abin Najud al-Kufi, malamai sun yabe shi game da karatu. Qala Abu Ishaq as-Subai'i, Abu Ishaq Subai'i ɗaya daga cikin wato marwaita hadithi, malamai da zaka bi layi an wane an wane an Abi Ishaq, yake cewa ma ra'aitu ahadan aqra min Asim. Ce ni dai kam a kallo a ganin da nake yi ban ga wani makarancin da ya fi Asim zama makaranci ba daga cikin wato makaranta. Wala astathni ahadan min ashabi Abdullah, ya ce ban keɓe kowa ba, ban yi exception na kowa ba daga cikin duk wanda suka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'udin, saboda kasan isnadin Asim ya kai ne ga sahabi Abdullahi ibn Mas'ud. To tun da hakan ta kasance, don haka yake cewa a wayanda suka rawaito ga Abdullahi dan Mas'ud gaba ɗayansu babu wanda ya kai Asim karatu, don haka ya yarda da shi 100%. Malaki cewa mata bisamawa wa qila bil Kufa. Bawan Allah ya rasu, Allah ya masa wafati a garin da ake ce ma Samawa, wasu kuma suka ce wato a Kufa ya rasu. Wace shekara? Shekara 130 ya rasu, ƙarni na biyu. A wata ruwaya ya rasu shekara ɗari da wato 20, wasu kuma suka ce ta 118. Duka an ruwaito daga cikin ruwayoyin da aka yi cewa wato wannan bawan Allah, Allah ya masa wafati wato a wannan lokacin. Don haka a wannan kenan yana da ɗalibai guda biyu. Ɗalibin farko shine wato Shu'ba. Shu'ba shine Abubakar ibn Ayyash ibn Salim al-Asadi, wato Shu'ba Abubakar ibn Ayyash ibn Salim al-Asadi. Qila ismuhu Muhammad, wasu kace sunansa Muhammad, wa qila Antara, wasu kace sunansa Antara, wa qila ghayra zalika, wasu kuma sun ce kai ba haka ba ne. An yi saɓani game da sunan Shu'ba, kauli ya kai kauli wurin 13 game da hakikanin wato sunan Shu'ba. Ibn Sa'ad ya kira ya lissafa shi a cikin tabaqatul sabi'a min ahli Kufa, wato cikin wato category na takwas ko kuma ce na bakwai a cikin wato mutanen Kufa. Ya rasu a garin Kufa, kuma malamai sun ambaci yabe shi, suna cewa yana cikin al'ubbad, wato malamai bayan Allah waɗanda Allah ya azurta da yawan bauta. Ya rasu shekara 193 wato uku na hijira, a Jumadal Ula, a wato a watan da ake ce ma Aljumadal Ula. Wannan watan da kuma wannan shekarar ne ta 193 Allah ya masa wafati, wanda wannan shekarar ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki rayuwar ɗaya daga cikin wato shahararru, su ne abin nan, ɗaya daga cikin muluk na wannan lokacin, su ne Harun Rashid. Don haka mai yabon sa ke cewa wa kana aliman amilan, malami ne mai aiki da iliminsa. Qala Yahya ibn Adam wa Waki', Yahya ibn Adam da Waki' suna cewa Shu'ba huwa al-alimu alladhi ahya Allahu bihi qarnahu, shine makarancin da, shine malamin da Allah ya raya wannan karnin da shi. Yuqalu, ana cewa innahu, lalle Shu'ba, lam yufrash lahu firash, ba a taba shimfiɗa masa shimfiɗa ba muddata 50 sana, shekara wurin 50 ba a shimfiɗa masa shimfiɗa ba. Ma'ana saboda tawazu da zuhudu, sai dai yayi ko menene sai dai ya ce shi zai makansa. Sannan shimfiɗa ma irin mai laushi ɗin nan ba a damu da ita ba. Ya rasu a wannan shekarar da aka ambata ta 193, yana da shekara 99 a rayuwar duniya. Allah ya kara masa aminci, ya kara masa yarda. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.